Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba ka da hankali ko? To in dai wannan iskancin naka ne ka sa a littafin rayuwarka sai na shafe maka shi. Yanda ko gaba ba za ka sake tunkarar wata macen ba. Don haka ka saurari sammaci, dole a hukunta ka saboda fyaɗen da ka so yi. Dariya Sagir ya yi yana kallon Dr. Umar ya ce, kana nufin ƙarata za ka kai? A lallai, to mu zuba mu gani. Ya faɗi hakan cikin rashin damuwa. Girgiza kai Dr. Umar ya yi sannan ya dubi Mira da ta maƙale bayansa. Da ta maƙale a bayansa jikinta tun ɗazun sai rawa yake saboda tsoro. Alama ya mata da su tafi, ai kuwa kamar tana kan ƙaya haka ta fara tafiya da sauri. Fitowarsu fili kenan suka ga su Anty Shafa da wasu tsirarun mutane tsaye a gurin. Ashe tun ɗazun ake leƙensu ana jin gulmar da ke. Da ke mutane ba a raba su da ganin ƙwaƙwaf, shi ya sa kowa ya zo wucewa da ya hango taro zai je ya ga me ake a wajen. Da haka dai gurin ya ɗan samu mutane. Bayan tafiyarsu kuwa kowa ya fara tafiya sai ya rage su Anty Shafa kawai ne a wajen. Su Faisal da ke maɓoya suka fito wajen Oga Sagir suka nufa. Ya cakumi wuyan Faisal ya ce, kuna ina wannan ɗan iskan ya zo? Faisal ya ƙwace daga riƙon yana kallon Sagir ya ce, mu ma ba mu san ta inda ya ɓullo ba. Ya ja tsaki, Sagir ya ja tsaki ya ce, da alama ba ku san aikinku ba, tabbas zan canza wasu. Faisal ya ce, a yi haƙuri Oga, za a gyara. Sagir ya sake sakin tsaki a karo na biyu yana gyara wandonsa ya ce, duk yadda za a yi ku nemo min wadda zan fanshe a kanta. Ba zan iya jurar abin da nake ji ba. Faisal ya ce, wannan mai sauƙi ne, ka jira a mota za mu kawo maka su, sai ka zaɓa. Sagir bai yi magana ba kawai ya wuce ya ba su guri, sai a lokacin su Anty Shafa suka ƙarasa gunsa. Faisal ya dube su a ransa ya ce, shi kenan ma na huta. Don haka a fili ya ce, mu je mota, akwai inda za ku raka mu. Cikin murna suka ce to. A ɓangaren Dr. Umar kuwa ko da suke tafe a hanya a nan suka tsinci hijab ɗin Amira da jakarta. Ɗauka ta yi ta saka, duk jinta take yi wata iri tun ɗazun ta kasa sakewa sai satar kallon Dr. Umar take. Sai dai tana mamakin yadda ta ga fuskarsu a haɗe tamkar hadarin tsakiyar Agusta. Gefe guda kuma tana jin wani irin raɗaɗi da zafin abin da su Anty Shafa suka yi mata. Haka suke tafe babu mai cewa kowa uffam. Har suka zo bakin gate sai a lokacin ya dube ta a kaikaice. Murya can ƙasan maƙoshi ya ce, gobe ki tabbatar kin zo da wuri saboda kotu za mu je. A razane ta ce, kotu kuma? Cikin ɓacin rai ya ce, ba za ki ba ne? Girgiza kai ta yi a hankali ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri. Murya na rawa ta ce, me za mu yi a wajen? Dr. Umar kamar ba zai yi magana ba can ya ce, ‘yancinki za a ƙwatar miki. Ba za mu bar case ɗin iya wajen 'yan sanda ba saboda wasu 'yan sandan sun ƙware wajen cin hanci da rashawa. Shi ya sa nake so a wuce da case ɗin direct zuwa gun alƙali a yi miki iyaka da shi. Sannan shi ma ya fahimci munin abin da yake shirin yi. Zuba masa ido ta ta kasa ɗaukewa, wani irin abu ne ta ji ya saukar mata tun daga tsakiyar kanta har izuwa ƙasan ƙafarta. Kin fahimce ni kuwa? Ta ji ya katse mata shirin nata cikin daka tsawa. A firgice ta dawo hayyacinta tana kaɗa kai tamkar ƙadangare. Dr. Umar taɓa baki kawai ya tare da wucewa cikin takunsa na isa da mulki, ko waiwaye ba ya yi. Tsaye ta yi kamar wata sokuwa ta bi shi da kallo, ƙirjinta na bugawa a hankali. Sai da ta ga ya ɓace mata da gani sannan ita ma ta dawo hayyacinta. Da sauri ta tsare abin hawa da zummar komawa gida. Yau kam ta yafa lakca ɗin. Tun da ya zauna a ofis ya yi shiru yana tunano abin da ya faru, kamar da wasa tun safe ya shiga cikin school ɗin saboda duba littafinsa. Dalilin final exam ɗinsu da suke ƙaratowa, wannan karatu shi ne burinsa na farko a rayuwa. Shi ya sa yake dagewa matuƙa don tsira da mutunci. Shi mutum ne da bai cika son hayaniya ba, especially idan yana karatu. Shi ya sa ya zaɓi da ya je bayan kango Ya san ba a cika zuwa wajen ba, tun daga nesa yake jiyo ƙara sama-sama. Saboda shi ba can lungu ya shiga sosai ba, amma saboda ƙarar da take ya sa ya jiyo su. Tun yana sharewa har abin ya faskara, a hankali ya miƙe yana bin inda ƙarar take fitowa har ya cin masu. Rintse idonsa ya da sauri yana jan tsaki da ƙarfi saboda yadda ya ga yanayinsu. A duniya idan akwai abin da ya fi tsana bai wuce case ɗin fyaɗe ba. Ya tsani duk wani namiji mai irin wannan halin, yana kuma tausayawa duk wata mace da irin wannan tsautsayin ya faɗa musu, musamman idan aka kawo musu patient abin tausayi, wasu ma yara ne ƙanana wanda ba su san meye rayuwa ba. Amma saboda zalunci na wasu mutanen sai ka ga sun ɓata musu rayuwa. A har kullum mamakin irin wannan azzaluman mutanen yake, shin anya suna tuna ranar sakamako kuwa? Suna tuna kwanciyar kabari? Suna tuna rayuwar barzahu? Kai ina, kansu suka sani, amma insha Allahu duk wanda aka zalunta Allah zai saka masa domin Allah baya bacci. Yana jiran su a can madakata. Buga desk ɗin gaban shi aka yi da ƙarfi ya ɗago kansa a firgice. Dr. Sadiq ne tsaye gabansa ya ce, wai abin jiyan ne har yanzu ba ka wuce ba? Tsaki Dr. Umar ya ja kafin ya ce, sai ka ce kai, a yi ta abu ɗaya. Dariya Dr. Sadiq ya yi yana zama ya ce, to me ya faru? I know akwai matsala tunda na ga ka zurfafa a tunani. Ɗan huci Dr. Umar ya furzar kafin ya kwashe komai ya faɗa masa. Dr. Sadiq ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, ni a ganina tunda har haƙarsa ba ta cimma ruwa ba, ka bar shi kawai Umar. Dr. Umar ya kalle shi rai ɓace ya ce, a bar shi? Dr. Sadiq ya girgiza kai ya ce, ƙwarai kuwa. Dalili shi ne ka san shari'ar ƙasar nan yanzu idan ba sakar musu bugun Abuja aka yi ba wallahi ba su cika shari'ar gaskiya ba. Kuma ka san waye Sagir sarai zai iya siye su. Dr. Umar ya yatsuna fuska ya ce, dole ne a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, idan aka ƙyale shi haka zai yi ta lalata yaran mutane. Ana ji ana gani, don haka ko ubansa waye sai na maka shi a kotu. Shiru Dr. Sadiq ya yana hango abin da zai je ya dawo, to amma ya san halin friend ɗin nasa da kafiya. Don haka ya ce, to shi kenan, Allah ya yi jagora, amin. Dr. Umar ya furta haɗi da miƙewa tsaye ya shige toilet. A ɓangaren Mira kuwa, ko da ta je gida ta yi sa'a mom ba ta nan. Hakan ya ba ta damar shigewa ɗakinsu, tana zuwa ta faɗa toilet don gaba ɗaya jikinta ya yi tsami saboda artabun da ta sha ɗazu. Wanka take tana shafar ƙumbar da ke jikinta amma hankalinta kacokan ya tafi kansa. Da ta rintse ido sai ta hango pink lips ɗinsa na motsawa lokacin da yake iƙirarin karɓar mata ‘yancinta. Oh my God! Amira ta furta hakan. Amira ta furta hakan a ranta sai yau ta ƙare masa kallo, dama haka yake. Eh, no wonder su Anty Shafa suke susucewa a kansa, ashe da walakin. Ruwa ta sakar ma gashin kanta tana ƙara tuno tashin hankalin da ya faru da ita ɗazu. Me yasa take haɗuwa da ‘yan iska masu son yi mata fyaɗe? Meye laifinta? Ita ba wani kwalliyar arziki take ba amma ta rasa dalilin da ya sa Sagir yake binta. Ta tsani mutumin nan tsanar da bata taɓa yi wa kowa ba tun da take a rayuwarta. Ranta yana suya idan ta tuna irin ƙiyayyar da su Anty Shafa suke mata. Hakan da ya ta fito wanka sannan ta samu kayanta ta saka tana kwashe wanda ta cire. Ta kalli rigarsa ta ɗazun. Murmushin da bata shirya ba ne ya ƙwace mata, a hankali ta rungume rigar a ƙirjinta. Tana shaƙar ƙamshin da ke tashi a hankali. Nan ta jingina jikin gadon su Anty Jamila ta rintse ido, rigar a fuskarta take bacci. Rigar a fuskarta, take bacci ya awon gaba da ita. Su Anty Jamila kuwa tun da suka shige mota ba su suka tsinci kansu ba sai a gidan shaiɗancin Sagir. Dama yana da gidan da ko su Daddy ba su san da shi ba. A nan yake sheƙe ayarsa da 'yan matan da ya kwaso, ai kuwa suna zuwa ya zaɓi Anty Shafa. Da ke 'yan hannu ne tuni suka ba da kai, nan ya yi ciki da ita. To su ma su Faisal ba a bar su a baya ba, nan kowa ya rarume su don sauke gajiya. Sosai Anty Shafa ta ji jiki saboda duk wannan ƙarfin a kanta Sagir ya juye. Haka dai komai ya kammala tana fama da ciwon kwankwaso. Suna tsakiyar falon Sagir ya ji an kira shi, kamar ba zai ɗaga ba ma. Sai da aka kira kusan sau biyar sannan ya cira a tunzure ya ce, wai uban waye yake magana? Daga ɗaya ɓangaren aka ce, ka yi haƙuri yallaɓai. Na zo gidanku ban same ka ba, ana tuhumar ka da wani laifi.
Ana tuhumar ka da wani laifi ne, shi ya sa muke so mu je da kai don amsa tambayoyi. Sagir ya ja tsaki ya ce, sai zuwa gobe zan zo. Daga ɗayan ɓangaren ɗan sandan ya ce, shi kenan. Ya faɗa jikinsa na rawa kamar Sagir ɗin na gabansa. Gaba ɗaya 'yan sandan tsoron magana suke masa yanzu ma dalilin tijarar da Dr. Umar ya musu ne ya sa suka ce za su sako shi a gaba. Kallonsa Sagir ya yi ransa na zafi, har yanzu bai ji kwaɗayinsa ya koma ba. Musamman da ya hango kayan alatun Amira da suka yi masa ta leƙo ta koma, ya ce, yarinyar a gidanku take ko? Anty Shafa ta girgiza kai cikin yauƙi tana shafa masa ƙirji, duk murna ta ishe ta. Ture hannun nata ya yi yana miƙewa tsaye da sauri ya ce, mu je ku kai ni inda take. Da sauri su Anty Jamila su ma suka miƙe tare da yaransa, gaba ɗaya suka shige mota. Faisal ya ce, oga, me za mu yi mata yanzu? Sagir ya ce, so nake na nuna wa wancan marar mutuncin iyakarsa. Wai don tsabar wulaƙanci ne zai kai ƙara? Faisal ya sa dariya ya ce, da alama ya manta waye kai ne. Sagir ya ja tsaki da ƙarfi ya ce, bar ɗan kan uba, sai na nuna masa hauka zai gane shayin ruwa ne. Anty Shafa ta tsoma baki da faɗin, kar ka ji komai, muna bayan ka a koda yaushe. Su Anty Jamila suka haɗa baki wajen furta ƙwarai kuwa, daidai lokacin suka iso ƙofar gidan nasu. Anty Jamila ce ta fita don kiran Mira kamar yadda aka ba ta umarni. Mira na ɗaki ta ji shigowar Anty Jamila. Ba zato ta ji kawai ta jawo ta, saura kaɗan ta buge da ƙofa. Ta yi azamar riƙewa, a kiɗime ta ce, ina za mu je ne wai? Anty Jamila ta ce, gidan ubanki za mu, shegiya mai baƙar zuciya. Ta ƙarasa maganar daidai lokacin suna fitowa falo. Mira ta ƙwace hannunta da ƙarfi ta ce, babu inda za ni. Anty Jamila ta ce, idan ba ki wuce mun je ba sai kin gwammace kiɗa da karatu. Ta yi magana cikin daka mata tsawa, a mugun tsorace Mira ta bi bayan Anty Jamila. Suna fita gate ta hango motoci daga nesa da su. Gabanta ne ya faɗi, kafin su ƙarasa har Sagir ya fito waje. Tsumu-tsumu ta yi gabansu. Kanta a ƙasa ta kasa furta komai, jikinta sai rawa yake. A tsawace Sagir ya ce, Amira ko? Amira ta girgiza kanta, har yanzu ba ta ɗago ba. Sagir ya ce, to ki buɗe kunnenki da kyau. Ban san me haɗinki da wancan ɗan iskan ba, amma na ga yana shiga sabgar da bata shafe ki ba. Na san kin san za a yi zaman kotu. To wannan ba matsalata ba ce, don kuwa ba wannan ne farkonmu ba. Zaɓi zan ba ki cikin biyu, ki ɗau ɗaya. Wanda dai ya yi miki wannan matsalar ki ce. Sagir ya tako inda take, Mira ta matsa baya. Sagir ya ce, idan aka tsaya a kotu aka tambaye ki gaskiya waye yake shirin yi miki fyaɗe, amsar da za ki bayar ki ce Umar ne. A razane Amira ta ɗago kanta tana bin shi da wani matsiyacin kallo. Ware hannunsa Sagir ya yi alamar ko a jikinsa, ya ci gaba da faɗin, ko ki maida ƙarar nan ta koma kansa ko kuma na sa a kashe shi kuma na ɗora alhakin kisan a kanki. Yanzun kam kallon tsoro Mira ta bi shi da shi. Sagir ya girgiza kai ya ce, tabbas wannan shi ne zaɓin da za ki yi. Ko ki yi ko ki ji abin da zai biyo baya, zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya. Ya yi maganar yana mai juyawa baya don shigewa mota. Yayin da ita kuma aka bar ta a tsaye tamkar gunki. Barin su wajen ke da wuya Faisal ya ce, oga, yanzu me ye amfanin sai ka nemi taimakonta don ta rufa maka asiri bayan kana da yadda za ka yi ka kori ƙarar? Wani munafikin murmushi Sagir ya yana shafa wani ɗan iskan askin kansa da aka gegare gefe ya ce, da na yi niyya tun ina zaune a gida zancen ƙarar za ta sha ruwa, to amma wannan ita ce damata ta farko da zan wulaƙanta Umar a bainar jama'a. Dole zancen fyaɗe ya juye ya koma kansa tare da haɗin bakin ku. So nake na ga ina ƙarshen jiji da kansa zai tafi. Na ga ina isarsa da mallakarsa zai tafi. So nake na ga disappointed face ɗinsa. Idan ya fahimci wacce yake neman taimakawa ta goyi baya wajen maida ƙarar kansa. Da kyau mutumina. Faisal ya furta yana tafiya kafin ya ce, amma kana ganin za ta yarda a maida martanin kansa? Sagir ya kalli Faisal kafin ya kalli su Anty Shafa da suka yi suman zaune suna jin yadda ya shafe su a iya tuggu. Ya ce, tare da goyon bayan ku nake son komai ya tafi daidai, dole a tsoratar da ita yadda za ta amince. Gaba ɗayansu girgiza kai suka yi alamar za su ba shi goyon baya.
Tunda suka bar ta a wajen ta yi tsaye tamkar gunki, kai ka ce ba ta numfashi saboda shiga tsananin firgici da tashin hankali. Kaɗan ya rage wani mai mota ya buge ta a layin nasu saboda mutuwar tsayen da ta yi. Ba ta ji ƙarar komai ba sai da ya yi mata hon mai ƙarfi kafin ta dawo hayyacinta. A tsorace ta matsa gefe tana sauke ajiyar zuciya. Cikin hanzari ta nufi gate ɗinsu, ƙirjinta na dukan uku-uku. Shigar ta gida ke da wuya ta yi zaunannen falonsu tare da riƙe kanta cikin wani yanayi na tashin hankali. Ba a daɗe ba kuwa sai ga su Anty Shafa sun shigo gidan saboda suna son sake firgitar da ita. Tana ganin su ta miƙe tsaye cikin takaici da ɓacin rai ta ce, "Yanzu duk abin da kuka min bai ishe ku ba har sai kun sa wani a ciki?" Anty Shafa da Anty Jamila suka bi ta da kallo tare da rungume hannayensu a ƙirji. Hakan ya sa Mira cikin yanayi na mai shirin kuka ta ce, "Kun so cutar da ni. Allah ya tsare ni a dalilin wannan bawan Allah saboda haƙarku ba ta cimma ruwa ba. Shi ya sa kuke son ɓata masa rayuwa. To wallahi ku sani in dai ni ce ba zan taɓa ba da shaidar ƙarya a kansa ba. Sai dai ku ƙarata da barazanarku ku bari." Wata irin shaiɗaniyar dariya ta ga sun fashe da ita suna tafawa haɗi da nuna ta. "Like seriously?" Anty Shafa ta furta tana dariyar ƙeta kafin ta ci gaba da faɗin, "Kina wasa da abin da Sagir ya ce ko? A lallai da alama kina son ƙare rayuwarki a prison. Don matuƙar kika ƙi ba da shaidar Dr. Umar, sai dai wani ba shi ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.